To yanzu kuwa sai batun wata cakwakiya da malamai ke cewar an yi gini da tubalin toka, kuma dole ne a wakabce amarya. Don ko wani attajiri ne a nan Kano ya koka bisa yadda ya ce alamomin tashin alkiyama sun fara bayyana. Domin ku ya ce yana zaune sai kawai guda ya jiyo cewar an ɗaura wa ‘yarsa ta cikinsa aure. Alhaji Muhammad ya ce sun rabu da matarsa uwar ‘ya'yansa Rashida Musa Usman Garko. Ya ce a rabuwan ma akwai wasu abubuwa na tashin hankali da ban tsoro, amma a jingine su wataƙila ko sai a gaba. Ya ce bayan sun rabu kawai sai ya ji labarin za a ɗaura wa ‘yarsa aure da wani da ke da alaƙar jini da matar tasa. Don haka ya ce bai amince ba, a bashi lokaci ya yi istihara. Ya ce daga bisani ne kuma suka yi ƙararsa kan cewa lallai sai fa an ɗaura wannan ‘ya tasa aure. Amma ana tsakar shari'a ne kuma sai suka ce sun janye da wancan saurayi, har ma an bugo katin gayyata. Nan ma dai ya ce ya rubuta takarda ta hannun lauyansa aka aika masallacin Ƙofar Mata, inda shi ma ganin takardar limamin yake amincewa, tunda ya san cewar ɗaura wa yarinya aure babu izinin mahaifi ba daidai ba ne. To amma kwaɗan ji shi kawai.